Da zaran ka ja wannan bidiyon ka wuce, to na tabbatar da cewa baka da rabo. Baka da rabo. Ka tsaya ka saurari wannan don dole sai ya amfane ka. Ya zame maka dole sai ya amfane ka. Da farko, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Dangane da abin da ya shafi tasarrufi, ma'ana sirrin saukar da dukiya da izinin Allah. Mutane da yawa suna mana magana akan abin da ya shafi tasarifi, kuma a koda yaushe muna ƙoƙari mu kawo muku sabbin karatuttukan mu domin mutum ya fahimci menene ake nufi da tasarifi. Shi dai tasarifi abu ne wanda zaka sarrafa abu daga abu zuwa kuɗi, insha Allah, imma madara, nono, zamzam, turare. Amma wannan ƙadami muna amfani ne da turare, insha Allah. Akwai kuma rafani wanda muke musu hidima ta ɓangarori da dama haka, ko ta ɓangaren yanka dabba ko something haka. Amma wannan aiki ya kasance yana da ‘yar damuwa kaɗan. Amma in dai sahihin aiki kake buƙata na tasarifi, to kada ka kuskura wani ya zo ya ce maka ka sai saniya ko ka ba da jinin wani abu ko wani abu wanda bai ya kyauta ƙa'ida a addinin Musulunci, ya ce zai maka aiki na tasarrufi. Idan ba haka ba, sai abin ya zo ya dawo kanka ya dame ka. Eh, insha Allah. Wannan ana kiran shi da baƙin aiki kenan. Eh, baƙin aiki kenan. Wasu suna ce masa black money. To saboda haka mu muna yin farin aiki ne, farin tasrifi, kamar yadda zaka zuba shinkafa da wake a tukunya ka sarrafa ta, ta dahu kuma ka ci, ta yadda ba za ka iya cin ta ɗanya ba. To haka zalika turare za ka iya shan sa ne, ba zai ka sha ba, amma za ka iya sarrafa shi zuwa dukiya. Ya danganta a wace ƙasa kake, zuwa Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, Niger, Nigeria da sauran ƙasashe. Kowane kalan kuɗi kake so, real money, naira money, zuwa dala, riyal, ringgit, jini, pounds da sauran kuɗaɗe, ko sefa, Kamaru, Chadi, Niger da dai sauransu. Ina mana fatan alkhairi. Ni ne naku har kullum Sharif Umar Mahdi. Insha Allahu, kuma muna nan kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya, Saleta sabuwar unguwa, gida na 306, kusa da masallacin Liman Ibrahim C2K. Abin da nake so ku fahimta shine, za ka iya zuwa har inda muke mu gabatar maka da aiki. Za ka iya mana magana a WhatsApp domin mu baka tabbaci akan aikin tasrifi. Ko iya kiran mu a waya kai muka ɗaga muka yi bayanai da kai, muka faɗa maka menene asalin tasrifi. Sannan idan ka ji za ka iya yi, za ka yi. In kuma ba za ka iya ba ma, to za mu baka shawarwari akan kiyaye kanka domin kada zuwa gaba ka je ka samu wasu su cuce ka ko su yaudare ka. Daga baya ka riƙa zuwa kana cewa ai tasrifi ƙarya ne ko kaza. Duk wanda ya ce tasrifi ƙarya ne, to shi ne ya ƙaryata kansa. Duk wani abin da za ku ga ana ɗora shi a media ko ana yin bidiyon sa ko kuna ganin shi a cikin bidiyo da sauransu, to akwai shi a zahiri. Duk wani abin da kuka gani wanda ake yi na abin da ya shafi tasrifi ko sirrukan mallaka da sauransu, kuna ganin su a wayoyi, to akwai su na gaske na zahiri. Sai dai samun na gasken shine aiki. To muddin kana so ka samu wannan tabbaci akan zahiriyar gaskiya kuma ka same shi, insha Allahu za ka iya mana magana domin ka samu biyan buƙatanka. Daga naku Sharif Umar Mahdi, na gode. Bisalam.